Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wannan wata sabuwar platform ce wacce idan ka registration za su baka $5, wanda wannan $5 din za ka yi amfani da ita ka sayi miner, wanda wannan miner din za ta rinka tara maka kuɗi kamar yadda kuka san aikin miner, wanda kuma idan ka je ka ƙara samun kai referral ɗin mutane sosai su a wato miner ɗinka speed ɗinta zai ƙara gudu sosai ba tare da ka farga ba, sai ka kawai ka tara wasu 'yan daloli kuma ka zare su zuwa cikin wallet ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan platform ɗin an gwada shi kuma an ga yana yi, sai dai ba ni ne withdrawal ba, a na ga wanda ya yi withdrawal kuma ya tura mana withdrawal proof da komai da komai. Don haka ni ban yi withdrawal ba, ni ma yau na fara aiki da shi. Don haka na kawo muku shi kowa ya samu ya joining. In kana da wanda zaka ba mutane su join da ƙarƙashin link ɗinka, shi ma wannan zaka iya kai ƙoƙari ka yi domin miner ɗinka ta ƙara sauri. So abin da zaka yi da farko, in ka tashi nan zaka sa email address ɗinka. Idan zaka sa email address irin waɗannan platforms ɗin, ka sa email address wanda ka tabbatar da cewa idan an tura maka sako cikin shi zai shiga maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Bayan ka sa email ɗinka a nan wurin, sai ka zaɓa kai namiji ne ko kai mace ne, zaka zaɓa. Bayan ka yi wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin domin ka ɗauki country ɗinka. Tunda mu dai 'yan Najeriya ne, a Najeriya muke kuma a cikin muke komai da komai, so kai tsaye kawai sai yanzu in taɓa Najeriya. Idan kai ɗan Nijar ne ko dai kowace ƙasa ce, za ka gare kai ma dai akwai garinka. A nan wurin shi ake kira login password, nan kuma confirming login password. Wato abin da ake nufi da login password, password ɗinka wanda za ka rinka sign in, wato wanda zai baka damar ka buɗe wannan application ɗin bayan ka gama a komai da komai, ka gama registration. Idan ka taho ƙasa kuma za ka ga cewa akwai trading password. Wannan trading password ɗin shine password ɗin da zai baka dama in kana so kamar ka ɗan yi wani abu, alal misali a ce kana so ka placing trading ko kuma ka je ka withdrawal da sauransu. So wannan password ɗin shi aikin shi kenan. So dukan su zaka zaɓa kowane bayan ka gama zaɓa, kuma kana isa dukan su iri ɗaya. So bayan ka gama zaɓa, za ka ga a ce akwai ga code nan wurin, wato graphic verification code, sai ka zo ka rubuta shi a wannan wurin. So ya danganta da kai wani iri suka baka. Wannan kuma wurin referral, za ka ga shi wannan constant ne kawai dama, inda ka taɓa link ɗin kai tsaye zai baka tare da referral. Da kai wannan, za ka ga wani wuri gashi nan wurin kuma an rubuta maka "I agree service agreement". So kawai sai ka taɓa wurin, ka ɗan yi marking ɗin shi, alal misali ka taɓa shi marking kama. So da zaran ka taɓa shi yayi marking, kawai sai ka taɓa wannan wurin sign up. So idan duka abubuwan da ka ciki sun yi daidai, kawai za ka ga cewa ya maka sign up lafiya lau. Shin ina ma dai za a samu link ɗin nan wannan? So kai tsaye in kana so ka samu link ɗin nan, zaka shiga cikin Telegram channel namu, wato Kaita Online Tech. In baka da Telegram namu, ka duba kasan wannan bidiyon a ƙarƙashin description, zaka samu a wannan a channel tamu ta Kaita Online Tech a cikin Telegram. So ni na riga na gama registration, na gama komai, kawai zan taɓa wannan wurin login domin in yi login in gwada muku sauran ya zaka yi activating miners da sauransu. So kawai zan sanya haka, sai kawai in danna login. So da na danna login, za ku ga cewa application ɗin kyakkyawan application ne kuma sabon application ne wanda insha Allah za a samu alkai da shi sosai. Da farko za ka ga cewa nan wurin in ka taɓa nan, nan ne za ka je kai ma customer service magana. Wannan ɗan dot dot ɗin guda uku da kuke gani kuma, in ka taɓa nan za ka ga information ne na wannan application ne. Za ka ga shi nan wurin metaverse, fundraising, future fund, cloud mining, future charity funds. So irin dai kamar a ce irin abubuwan da suke yi ne shi platform din. Sannan za ka ga white paper din sunan, ga kuma about us, ga kuma beginning tutorial. So duk dai ga sunan information ne kala kala akan wannan application din wanda za ka iya ka duba da komai da komai. Idan ka to za ka ga cewa gashi nan wurin akwai referral program din su, sun ce "Invite friends and crypto coins together, the maximum commission is 15." So wannan dai kawai kowa ya san cewa referral da sauran invitation da sauransu. So gashi nan dai duka application din zaka iya ka tsaya ka duba da kyau domin ka fahimci cewa ya yake, domin ka amfana da shi. So idan ka taho wannan option na farko kenan, za ka ga wani option nan na biyu. Idan ka taba kan wannan option din, za ka ga shi ma cewa akwai rukunin abubuwan shi kala kala. A nan wurin za ka ganin mutum nawa ka gayyata, sannan kuma mutum nawa kake samu daga cikin wannan mutane ka gayyata. Kai tsaye ana depositing cikin wannan platform din kuma ana samu na free. So za ku ga cewa a wato a yanzu da kayi, za ka ga cewa ni yanzu an za ku ga cewa gashi nan akwai $4 a nan wurin, saboda na je na danna na yi purchasing wani abu kamar miner ne. So kuma duka zan koya ma kowa yadda za ka yi. So da zaran ya nuna maka haka, alal misali sai ka zo ka taba ga wani wuri nan wurin, ga wani wuri nan na dan taba na zagaye shi. So da ka taba wannan wurin, za ka ga kawo maka nan. Idan ya kawo maka nan wurin, me za ka yi? In ka taba wurin wannan mining mal din, alal misali kamar haka, za ka ga cewa miner ce ga ta nan wurin. So idan ka taho nan baya, za ka ga cewa akwai mining power, sai ka taba shi nan. Za ka taba wannan power. In ka taba wannan power, kawai sai ka sanya email ɗinka a nan wurin, password ɗinka.
In ka sa shi haka, so a lokacin da kai registration nan wurin kai za ka ga akwai $5 wurin. So da kai wannan, kawai sai ka taɓa wannan wurin buy now. Kana taɓa buy now, alal misali kamar haka, za ka ga maka haka, sai ka danna shi kawai nan confirm. Kana nan confirm, sai kuma ka dawo bayan again, sai ka taɓa kuma wannan wurin inda dai ka taɓa din. In ka taɓa, sai kuma ka zo ka taɓa wannan wurin, a gashi nan about mining. In ka taɓa wannan about mining din, za ka ga shi ma ya kawo ka nan. Za ka ga cewa gashi nan yana gaya maka duk abin da za ka yi. So kayan nan wurin kawai sai ka koma back. Ga wani wuri inda aka rubuta maka miner mall, kawai sai ka taɓa shi miner mall ɗin nan, sai kuma ka ƙara taɓawa kan shi. So da ka taɓa shi kan shi, zai baka daman sai kai purchasing miner, sai ka ƙara taɓawa nan, sai ka ƙara yi nan. So kawai komai nasu su suke ba da, komai free. Kawai sai ka danna buy now. Kaga ya ce man, za ku ga ya ce man number of level purchases has reached, saboda ni na riga kawai na yi nawa ya riga, so ba zan isa ke yi ba. Shin da farko dai kalla da ka gama registration na wannan application din ya buɗe maka, me zaka fara yi farko? Da ka zo farko zaka taɓa wannan wurin, gashi nan inda na zagaye. Kana taɓa nan wurin, zai buɗe maka nan. Da ya buɗe maka nan wurin, kawai sai ka zo ka taɓa a wato wannan wurin inda aka rubuta maka power. Kana taɓa wannan power haka, alal misali zaka taɓa wannan power. Da ka taɓa wannan power, sai ka zo kawai ka danna haka, sai kai haka, sai kawai ka danna buy ɗin nan, sai ka danna confirm. So da kai wannan, me zaka yi? Sai ka ƙara dawowa kuma nan wurin, still dai wurin, sai ka taɓa wannan miner mall din. Kana taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka nan, sai ka taɓa kan wannan miner ɗin taka. Da ka zo nan wurin, sai ka sanya wannan password ɗin naka. In ma ka yi saving ɗin shi, kawai automatic zai shiga. So da ka sa shi kawai, alal misali na sa password ɗin, sai ka danna wannan buy ɗin. Kana danna wannan buy ɗin, so kai zai nuna maka cewa buy confirmed successful. So da ka tashi, sai ka koma back, ka ƙara koma back. Da ka tashi kawai me zaka yi? Za ka ga cewa abun nan ɗinka ta fito nan wurin. Daga inda ka je kai wancan, za ka ga kawai mining ɗin machine ɗinka ya fito nan. Da ya fito nan wurin, sai ka zo ka taɓa wannan wurin kuma, a za ka ga cewa gashi nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa daidai kanta, za ka ga ta nuna maka haka, wato za ka ga ta buɗe maka. Kuma in ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wannan tana tafiya. Nan za su ce maka wani input a wani electric, za ka taɓa shi haka komi da komi, sai ka taɓa wato buy kamar alal misali haka. Kana taɓa buy ɗin nan, sai kuma ka ƙara taɓa, sorry, za ka ƙara sa password ɗinka, sai kuma ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, za ka ga ce maka confirm successful. So alal misali, so in ka zo wannan wurin, me za ka yi? Idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa a nan wurin gashi akwai wani my electric, gashi nan wurin kusan 60 600,000. So da ka tashi kawai ka zo ka sa a wato transaction password ɗinka nan wurin, a nan wurin sai ka rubuta wannan electric ɗin da ke gare ka nan. So alal misali na sanya nan, kawai sai in rubuta shi 6 1 2 3 4 5 6. Kun ga na yi haka ko? So kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin recharge. Kana taɓa wannan recharge ɗin, alal misali kamar haka, za ka ga ce maka kawai confirm ko kuma in ce success. Sai kawai ka taɓa wannan wurin a confirm. Kana taɓa wannan confirm ɗin, kawai za ka ga kun koma baya, za ka ga cewa miner ɗinka gashi nan wurin tana working. So ka tabbatar da sai ka ga miner ɗinka tana working ɗin nan, shine naka ya fara amfani kenan. Ya step ɗin yake? Step ɗin kawai, step na farko, in bayan ka gama registration, ka gama komai da komai, sai ka zo ka taɓa wannan wurin mining mall. Kana taɓa mining mall, sai ka taɓa shi nan wurin haka. Da ka taɓa shi, sai ka zo nan ƙasa, sai kawai ka taɓa nan password, sai ka ƙara danna confirm, kawai sai ka danna buy. Kana danna buy, kawai zai nuna maka cewa kamar ya saya. Sai ka dawo nan baya. Da ka dawo nan baya, me za ka yi? Sai ka taɓa wurin wannan power ɗin. Kana taɓa wannan power ɗin, alal misali haka, sai ka zo nan ka sa password ɗinka, sai ka danna wannan buy ɗin, za ka ya nuna maka successful. So me za ka yi kuma again? Sai ka ƙara taɓa kuma wannan wurin dai again, sai ka zo ka taɓa kan wannan ita miner ɗin da ke gare ka. Sai ka zo ka taho nan ƙasa, za ka duba, za ka ga cewa a gashi nan. Sai a nan wurin sai ka sa password ɗinka again, a transaction password ɗinka. Nan wurin kuma duk abin da ka gani nan wurin, ko nawa ka gani nan wurin, shi za ka rubuta nan. Da ka gan shi ka rubuta, kawai sai ka danna wannan recharge ɗin. Insha Allah kana danna recharge, zai nuna maka confirm successful, wanda kuma da ka dawo nan wurin, za ka ga nan ɗinka ya nuna maka working for 360 days. So idan ka gama wannan, ya za a yi ka ɗauki link ɗinka domin kai ma ka je kai sharing? Duk wanda ya joining, za ka rinka miner ɗinta, za ta rinka ƙara sauri da sauransu. So yanzu kai tsaye kawai abin da za mu yi shine, kuma kun ga cewa ga wannan a 5 USDT ɗin da aka ba da still dai tana nan. So ya za mu yi? Kawai in kana so ka ɗauki link ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Gashi nan, nan za ka taɓa in kana so ka zo wurin link ɗinka. So da ka zo ka taɓa shi kamar haka, za ka gano maka nan. Kawai sai ka danna copy. Kana danna copy, shikenan, yanzu ka ɗauki link ɗinka. Kai tsaye za ka iya ka share ɗin shi ma duk wanda kake so ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yanzu bari in shiga cikin Telegram nawa domin in aji wannan link ɗin, wanda kuma kowa idan yana son wannan link ɗin zai shiga cikin Telegram channel namu ne, ko kuma ya duba ƙasan wannan bidiyon, domin ta nan ne kawai za ka iya ka samu wannan link ɗin. So a idan wannan shine farkon lokaci a tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.